عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. A ‘yan uwa wanda suke tare da mu a cikin wannan karatu, jiya mun tsaya inda Annabi Yunusa ya faɗa cikin kifi, da ikon Allah kifi ya haɗiye shi, kuma Allah ya fitar da shi, ya fitar da wata itaciya wadda ake ce mata duman rafi, ko da yake tsiro ne, wato yana yin kama da kabewa, sai dai ganyen shi ya fi na kabewa ƙarfi. Ya lulluɓe shi, ya sanya shi cikin nutsuwa, kuma Allah ya turo wata dabba ta riƙa ba shi nono har Allah ya sanya shi ya zauna zaman rashin lafiyan nan zuwa wani ɗan lokaci. To shine Allah yake ambata cewa fanabaznahu bil ara'i, sai muka sanya kifi ya yi aman shi a kan tudu gefen teku, wa huwa saƙim, yana halin rashin lafiya. Lokacin da shi Yunusa annabin Allah ya zauna a cikin cikin kifi, to ya Allah ya sanar da shi tasbihin da kiyafu suke yi a cikin teku, shi ma sai ya riƙa yin tasbihi tare da su, yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda haka sai Allah ya tilasta wannan kifi ya zo ya aman shi. A nan akwai abun lura, wato yin da'awa ta ƙarya to ba ta sanya mutum ya tashi daga halin da yake na kirki ya koma na banza, ko kuma ya tashi daga halin banza ya koma halin kirki. Wato in kun lura, lokacin da Fir'auna ya ga halaka ƙiri-ƙiri, sai ya ce la ilaha illa anta, ya Allah, daga yanzu ashhadu annal lazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Ya ambata wannan, amma kuma sai Allah ya ƙaryata shi. Ya ƙaryata shi, da yana cewa wa ana minal muslimin, sai Allah ya ce a'a, wannan abin da ka faɗa ba haka ka rayu ba. Kai Fir'auna, yadda ka rayu, innahu kana aliyan minal musrifin. Kai Fir'auna, yadda kake ka ɗaukaka a duniya, amma cikin maɓannata kake. Saboda haka faɗin cewa na yi imani da Ubangijin banu Isra'ila wa ana minal muslimina ba zai jawo ba shikenan ya koma cikin musulmina ɗin. Haka irin wannan da'awar wadda Annabi Yunus ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah ya ce a'a, innahu kana minal musabbihin, falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi. Shi Annabi Yunus bai zama ba daga cikin masu ɓanna. A'a, da ya zama daga cikin masu ɓanna da ya zauna a cikin kifi, amma kasancewar shi mutumin kirki, a haka ya rayu, a haka zai bar duniya, sai Allah ya fito da shi daga cikin kifi. Allah yana yin irin waɗannan bayanan da yawa don mutum ya samu nutsuwa akan cewa Allah baya duba sifa, yanayin jikinka baya kallon shi, kuma baya kallon yanayin abin hannunka. A abin da Allah yake kallo shine zuciya da aiki. Wato ita zuciya in ta shiryu, to gaɓoɓi sai su zama kamar bayi, suna bauta Allah daidai da yadda zuciya take in mai bauta Allah ce. Kamar yadda malamai daga cikinsu akwai wanda yake ambata wani baiti yana cewa wa iza hallatil hidayatu qalban nashdat fil ibadatil a'dha. Idan shiriya ta zama ta zauna ta nutsu akan zuciya, to gaɓoɓi sai su riƙa yin nishaɗi wajen bauta Allah, don shi da rai da jiki kamar sarki ne da mamlakar shi.
Wato sarki ne da abin da ya mallaka. Ran nan shi ke iko da jikin. Idan zuciya ta zama mai shiriya ce, to duk inda za a nufa ba abin kirki za a yi. Idan zuciya ta kuma ba haka ba, to kuma fa Allah ya kiyaye, sai dai kuma a yi ta yin yadda zuciyar take. Wa arsalnahu, Allah ya aiki Annabi Yunusa ila mi'ati alfin, zuwa ga wasu mutanen wancan wanda ya baro kusan mutum 100,000 ko fiye. An ce shi mutumin Iraki ne. Akwai wani gari da ake cewa Musil, to an ce shi mutumin nan ne. Kuma sai suka yi imani tare da shi, kuma aka zauna aka yi ta bauta Allah tsawon lokaci cikin nutsuwa. Fa'amanu famatta'anahumu ilahin, sun yi imani kuma muka ɗan jiyar da su daɗi zuwa wani ɗan lokaci. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Ɗa'ifa, lokacin in an tuna sun cutar da manzon Allah. Ya shiga Ɗa'ifa a shekarun kusa da za a yi hijira, ya kira su zuwa ga Allah, sai suka jinata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya tare da kowa a lokacin nan suka samu dama, Zaidu ne bin Harisa kawai suke tare. Saboda haka duk abin da suka yi niyyar suwa manzon Allah sun mai. Akwai malaman da suka ce har sai da ta kai jini yana ɗaukan manzon Allah. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi fushi ba, sai riƙa cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na ba su sanni ba. Wannan su ne bayanai na rahaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fastaftihimu ali rabbikal banatu wa lahumul banu, ka tambaye su shin dan su su ne shafafu da mai, sai Allah ya zamanto shi yana da ‘ya'ya mata, dan suna cewa wai almala'ikatu banatullah, mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Amma kuma wa iza bushira ahaduhum bilunsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazib. In aka zo aka wa ɗayansu albishir an haifan mai ɗiya mace, sai ya riƙa cewa zai binne ta ma, fuskar shi ta yi baƙi, ya riƙa baƙin ciki a lokacin. Amma kuma wai sai suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. To ka tambaye su ya Rasulallah, ko kuwa dukkan ma wani abokin magana ka tambaye shi, shi kenan shi Allah sai ya ɗauki mata kamar yadda kuke riyawa, ku kuma ya ba ku maza, alhali shi ne mai halitta. A'a, Allah mahalicci ne mai aikata abin da ya so, baya da ɗa ko ɗaya, ko namiji ko mace. Ku kuke da buƙatar ‘ya'ya, amma Allah baya da buƙatar su. Am khalaqnal mala'ikata inasan wa hum shahidun, ko kuwa a riyayenku mun halicci mala'iku a matsayin mata, kuna nan aka halicce su, kun shaida cewa su ababen halitta ne kuma mata ne, ai ba ku nan. Wannan duka riyawa ce kuma ƙarya ce. Ala innahum min ifkihim la yaqulun waladallahu wa innahum lakazibun. Bari dai suna faɗa ƙaryarsu ce cewa Allah ya haihu, wannan ƙarya ce kawai. Ko kuma Allah yana da ‘ya'ya mata su ne mala'iku, wannan ƙarya ce kai. Wannan ƙarya ce. Astafal banati alal bani malakum kaifa tahkum. Allah ya zaɓi mata akan maza, me ya same ku kuke irin wannan hukuncin? Ya za a Allah ya zaɓi mata ku ya ba ku maza? Wannan ɓataccen hukunci ne, saboda shi ɗa namiji ya fi cika. Ita ɗiya mace za ka lura komi nata rabin namiji ne, hatta muryarta za ka ji yan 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 yan, ba za ta yi murya irin ta namiji ba. Ko muryar ta raba ta biyu aka yi aka ba ta rabin ta namiji, kuma ko halittar ta to rabi ne akan namiji, namiji ya fi cika, ita kuma mace al'aura ce. To saboda haka da Allah zai riƙi ɗa namiji zai zaɓa, ba zai riƙi mace ba. Su kansu suna ganin mace ba za ta raka ka yaƙi ba, ba za ta je ta yi ma kasuwanci ba, kuma in kai wasa sai ta jawo maka kuma fitintunin da baka iya fita daga cikinsu. Shi kuma namiji zai fita ya yi yaƙi, Zai fita ya kasuwanci, zai je taimaki mahaifin shi, zai taimaki ma hada makwabtan shi. Shi ke ɗaukan nauyi, ba a ɗaukan nauyin namiji. A falatar zakarun, ba za ku wa'aztu ba? Am lakum sultanun mubin, ko kuna da wata hujja ta fili cewa Allah yana da 'ya'ya mata, ko kuma da maza? To in har kuna da ita, fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin, ku kawo littafin ku kamar Attaura, sai ku nuna mun wurin in ku da gaske kuke a cikin maganganun da kuke. Ba wannan magana kawai suke yi ba, sun yi maganganu da yawa. Akwai lokacin da suke cewa aljannu ma to 'ya'yan Allah ne mata. Wato sun yi abubuwa da yawa, Allah yana ƙyale su. Waje alu bainahu wa bainal jinnati nasban, suna danganta aljannu zuwa ga Allah, su danganta mai su. Walaƙad alimatul jinnatu innahum lamuhdarun, amma su kansu aljannun sun san su 'yan wuta ne kuma za a musu azaba a ciki. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah amma ya sifu daga abin da suke sifanta shi cewa yana da ɗa. Wannan illa ibadallahi al-mukhlisin, in ka ga ba a dangantawa Allah ɗa ba, to sai dai daga cikin zaɓaɓɓun bayan Allah. Allah ya sa muna cikinsu, wanda suke tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala daga abin da wa'incan kafiran suke sifanta shi da shi. Amma ku sani, ku mutanen Makka da mutanen ko'ina, fa innakum wa ma ta'buduna ma antum alaihi bifatini, da ku da abin da kuke bautawa, to ku fa za ku ɓadda shi ba, ba ku ɓadda mutum ko ɗaya barantana manzan Allah. Ba wanda za ku ɓadda sai dai wanda Allah daman can ya sanya shi ɓatacce ne. Don haka ku je ku yi sauraro, mu ma muna nan muna saurarawa. Illa man huwa salil jahim, in ka ga mutum ya shiga wuta, mutum ya yi bautar gunki, ya ce Allah yana da 'ya'ya mata ko ma yana da maza, kuma ya dage a kai, to daman wannan illa man huwa salil jahim, sai wanda zai shiga wutar jahannama shine zai yi haka. Wato Allah ya yi niyyar ya sanya shi daga 'yan wuta, to shi kenan sai ya shiga daga cikin waccan jama'a. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shiriya, amma haƙiƙanin shiriya ba ta manzan Allah ba ce, ta Allah ce. Kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya aiko ni mai shirye, amma shiryar tana wurin Allah. Duk wanda kaga ya kafirce, Allah kuma ya aiko Iblis ne mai ɓaddawa, amma ɓaddawa ba ta hannun Iblis, tana hannun Allah ne. Wannan ya inganta, wannan ya tabbata. Allah zai turo sababi. Duk abin da Allah yake so ya tabbatar da shi, to zai turo mai sababi. To sababin nan ba shi da ainihin mai abin ba, shi mai sabbabawa ne kawai. Shaiɗan zai zo ya ziga ka, ka kafircewa Allah duk abin da ya yi, amma al'amari ba nashi ba ne ba. Kamar annabin da zai zo ya shiryar da kai, Allah Tabaraka wa ta'ala zai saukar a cikin haƙƙin manzan Allah, laisa laka min al'amri shay'un, al'amarin ba a hannunka yake ba. Wannan dan a kare imani ga al'umma su tsaya a wannan matsaya, kas su afka cikin abin da Nasara da Yahudu suka afka a kai. Waƙalatul Yahudu Uzair bin Allah, waƙalatul Nasara Masihu bin Allah. Uzair ɗan Allah ne, Nasara suka ce Masihu ɗan Allah ne. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi Yahudu, ya fi Uzairunsu, ya fi Nasara, ya fi Isansu. Wannan ayat ta nuna haka, amma yana kafa hujja ne laisa laka min al shay'an dan karewa ga al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasuwa Annabi Muhammadu da awa uluhiyya ko da awa ɗayantaka, wato shi ya zama walakinnahu Abdullah, shi bawan Allah ne. Duk wanda kaga ya shiryu, ya shiryu ne da izinin Allah. Wanda kaga ya bata, ya bata ne da izinin Allah. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wannan maganar daga Jibrilu take, Allah yana kwaikwayanta ne, bi ma'ana Jibrilu ne yake ba da wannan labarin. Wa ma minna ma'asharul mala'ika, mu mala'iku kowa yana da matsayin shi, Illa lahu maqamun ma'lumun fis samawati, akwai iyakan matsayin shi a sama inda yake tsaya ya bauta Allah, baya wuce nan wurin. Wa inna lanahnu safun, wato akwai wanda suke sun gabace mu a cikin sallah. Wa inna lanahnu musabbihun, akwai wanda suke kuma tsarkake Allah. Wa in kanu la yaquluna law anna indana zikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Mutanen Makka suna cewa, ko kuma su mala'ul a'la suna faɗa, suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda mutanen ƙasa suke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato a sama da ƙasa, kamar yadda mutane suke a ƙasa, to mala'iku suna a sama suna bautar Allah. Babu wata falfajiya wadda za ka yi ɗani ɗaya ba ka samu wani mala'ika yana bautar Allah a cikinta ba. Wa in kanu la yaqulun da wannan inda na zikiran, da ma muna da wani littafi min al-awwalina, daga na mutanen farko, lakunna ibadallahi al-mukhlasi, da mun zama bayin Allah wanda suke masu tsarkake. Fa kafaru bihi, sun butulcewa Alqur'ani. Fa sawfa ya'lamuna aqibata kufrihim, da sannu za su san ƙarshen kafircinsu. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Ai tintini taimakon Allah ya gabata ga manzannin Allah. Ba wani ba annabi da zai zo duniya sai Allah ya taimake shi. Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Na riga na yi rubutu, ni zan yi rinjaye da ni da manzannina. Wata rana gaskiya za ta tura ƙarya, ta tura ƙarya sai ta kai ta bango, kuma sai ƙaryar ta turo gaskiya sai ta kai ta bango. Amma wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen lamari zai zama ga masu tsoron Allah. Wannan duniyar dama ba waje ba ne na dawwama. Al'adar Allah ce, ya sha kashe manzanni ma, ya kashe annabawa, ya kashe mursalai, ya kashe kafirai manya, ya kashe ƙananansu. Amma dai gaskiya ita take yin rinjaye. Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta cewa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Su yaghlibuna al-kuffara bil hujja. Muminai suna iya rinjayar kafirai da hujja da taimako a cikin duniya, ko da sashensu bai taimaki sashe ba, to a lahira Allah zai taimake su. Ita gaskiya ita ce abin taimako a duniya da lahira. Kuma duk mutumin kirki to mai taimakon gaskiya ne, duk kuma ma'abuta kirki to su kuma ababen taimako ne. Za in kai magana da mai gaskiya da mai ƙarya, to mai gaskiyar za ka ji hujjar shi ta fi fitowa fili, kuma maganganun shi sun fi zauwa a kan daidai. Saboda haka ko da wa in lam yakun zahiran fa huwa batinun, ko da a zahiri kaga kamar an cutar da mumini, to a baɗini kuma Allah shi ya taimaka. Ma yanzu abin da ake ciki ɗin nan a yanzu, kaga ai mumine su suke da rauni. In ka kasa duniya kashi huɗu, to za ka ga mulhidai wanda ba su gaskata Allah ba su suke da kashi ɗaya. Idan ka kasa ta kuma bayan nan, za ka ga cewa wanda suke ba su yarda da manzon Allah ba su ne suka fi yawa. Za ka dinga ganin aƙalla aƙalla dai su ne. To amma wannan bai sanya ba kuma wannan rishin ƙarfin namu ya zamanto ba mu Allah zai taimaka ba. In ka ɗauki tattalin arzikin duniya, to duk inda ƙasashen musulmi suke, to dukiyarsu da kuɗinsu su ne ƙasa. Kaga a wajen tattalin arziki musulmi suke ƙasa. Idan ka ɗauki makami da fasaha da ilimi na zamani, za ka ga duk ƙasashen musulmi suna samu ne daga ƙasashen wanda ba musulmi ba. Amma wannan duka bai sanya ba kuma suke ƙasa, don Allah yana lura ne da ƙarshe. Wal aqibatu littaqwa wal aqibatu lil muttaqin. Kasancewa sun tara dukiya, sun tara makami, suna tsoratar da musulmi ko da yaushe, wannan bai sa ba shikenan su za su yi nasara. A ƙarshen lamari a lahira, to mumine su za su yi rinjaye. Fatawalla anhum ya Rasulallah, ka kau da kai ga barinsu hatta hin, har ya zuwa wani ɗan lokaci. Wa absir, Kuma za ka sha kallo ya Rasulallah lokacin da azaba za ta tabbata a kansu, kuma su ma za su sha kallo domin izgilinsu zai zo ƙarshe lokacin da azaba ta saukan musu. Allah ya kiyaye. Afa bi azabina yasta'jilun? Yanzu mutanen Makka azaba Allah za su riƙa gaggautawa, wai sun riƙa cewa kamar yadda can a baya annabawa da yawa suna cewa in kana haza huwal haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas sama ya wuce na bi azabin alim. In dai abin nan da kake faɗa gaskiya ne, to a yi musu ruwan wuta. Ka ji, kaga irin addu'an mutanen Annabi Isa ta fi dubara. Su mutanen Annabi Isa sai suka ce a safkan musu anzil alaina ma'idatan minas sama takun la idan li awwalina wa akhirina wa ayatan min warzuqna wa anta khairur raziqin. Allah, in Annabi Isa gaskiya yake yi, to a sauko mana da abinci daga sama. To gara wannan, amma ka ce in annabin nan gaskiya yake a sauko da azaba, ai ba ta yin kyau. Shine Allah yake cewa yanzu ku riƙa gaugauto da azaba, afa bi azabina yasta'jilu, ku riƙa cewa azaba ta zo. Yanzu ko gwamnatin tarayya kake ce mata ta kawo soja, duk abin da za su yi su yi. Yanzu wannan ai gara ka ce musu su kawo taimakon abinci. A kawo taimakon abinci akwai corona, amma in ka ce a kawo sojoji, a kawo bala'i, ai ba ka yi dabara ba. Allah yana cewa afa bi azabina yasta'jilu fa iza nazala bi sahatihim fa sa'a sabahul munzari. In fa azabar ta sauka da safi, ta sauka a farfajiyarsu, to wannan safiyar fa ta yi muni ga duk mai kallo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya duniya misalin lahira, ya sanya kuma lahira misali ga duniya. Duk lokacin da ka ga gwamnati ta turo maka sojoji da ɗamara da makami da yawa sun tinkari garinka, to wannan abin baya yin kyan kallo. Don duk wanda ba a so ya shiga bala'i sai an ɗauke shi daga wannan yankin. Amma duk lokacin da kaga kuma an turo maka jami'an gwamnati amma da fararen kaya da huluna da manya-manyan motoci masu walƙiya, baka ga ɗamara ba, baka ga makami ba, to wannan madalla da irin wannan baƙin. Ko da da jiya suna ɗamara, to yanzu in za su zo wurin alheri za su cire ɗamararsu ne. To haka misalin mala'ika in ya sauka a wuri da niyyar azabtar da mutane, to azaba ba ta da kyau. Kada wani ya roƙi azaba, domin idan ta sauka to ba ta da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Khaibar, sun yi faɗa da shi da mutanen Khaibar, sun yanke alkawali, sun yi izgili ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To da ya kalle su ya ce Allahu akbar, kharibat Khaibar, inna iza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzarin. Manzo Allah ya ce girma ya tabbata ga Allah, Khaibar ta lalace ta watse, don tunda mun sauka a farfajiyarsu to kallon da za su yi fa yayi muni. Wata walla anhum, ka kau da kai gabarinsu ya Rasulallah, hatta hin, har ya zuwa karewa ajalinsu. Wa absir, ka kalle su ka saurare su. Ya maimaita wannan dan takidi, dan neman shiriya ga wanda Allah ya sanya mai shiriya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda shine ma'abucin rinjaye daga abin da suke sifanta shi cewa yana da ɗa. Wa salamun alal mursalin, amincin Allah ya tabbata ga mursalai wanda suke isar da aikan Allah, suke isar da shar'o'in shi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai a bisa taimakon manzanni da yayi da halakar da kafirai da yayi. Wannan ayar manzan Allah yana cewa duk wanda yake so a cika mai ma'aunin shi da ma'auni wanda yake cikakke, to ya riƙa yawaita subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, za mu kwana a nan wurin, kuma sai gobe idan Allah ya kai mu za mu dasa. Da fatan Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka ɓata, Allah ya yafe mana, ya ba mu bayanin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, wala ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البر.